Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumar Kannywood Wasila Ismail ta riga mu gidan gaskiya. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Wasila Ismail, ta riga mu gidan gaskiya bayan shafe shekaru 46 a duniya. Rahotanni sun ce tsohon mijinta Al'amin Ciroma ne ya tabbatar da rasuwarta a wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a ranar Lahadi. Bayanai sun ce ta rasu ne a asibitin ƙungiyar Musulunci ta mata Foman da ke Kaduna, inda ta yi jinya kafin rasuwarta. Marigayiyar Wasila ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata a masana'antar shirya fina-finan Kannywood, wacce ta yi fice a fina-finai da dama na Hausa. Ta fara harkar fim ne a shekarar 1998 da fim ɗinta Jinin Masoya, sai dai ta fi shahara ne a shekarar 1999 bayan fitowa a fim ɗin Wasila, wadda Yakubu Lere ya bada umarni tare da fitaccen jarumi Adam A. Zango. An haife ta ne a jihar Kaduna, kuma ta zama sananniya a faɗin arewacin Najeriya bayan nasara a fim ɗinta da aka yi wa lakabi da sunanta. Bayan sanarwar rasuwarta, mutane da dama, ciki har da abokan sana'a, sun bayyana alhini tare da yi mata addu'a Allah ya ji kanta da rahama. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.